Abin da ke bani baƙin ciki, wato yanda ake wasa da jinin mutane a ƙasar nan. Da yanda Allah ya cire rahama a zukatan mutane. Na ce mutane, ban ce ga wasu ba, mutane. Ni abin da nake gani musiba ce Allah ya sauko da ita. Wani abu kuma don kaucewa Allah ya aka yi shi maganin. In Allah ya zo da musiba domin kaucewa da kuka yi daga hanyar Allah, in kuna son maganin wannan musiba, ya ce sai ku me? Ku dawo Allah. Amma sai kuka ce a'a, wa'anda su ma sun kauce wa Allah su ne za su yi maganin muku wanda kuma ya kauce ma Allah. Wanda ya kauce wa Allah, wai shi zai maka maganin wanda ya kauce wa Allah. Ya za ya samu magani a wurin? Ya za ya samu? Kun ce ku tsaya abu a hankali, shine nake ƙoƙarin magana. Abu a hankali, a san maganin shi, a yi abun nan, ce a kisa, kisa. To wurin kisan, ko 'yan sati na wata na wannan mutane aka jefa ma bom a kasuwa, mutane mata ga sunan da yara suka mutu, ko su mutu ba? Ba ku ne kuka ce a yi ba? Abin da nake muku gudu tuntuni na yi magana, Allah ya sa na yi kuskuren tuntuɓin baki, kuskure ne fa na yi. Cewa a bari a zaɓi mutanen da za a fahimtar da su matsalar da muke da ita domin a zo a samu hanyar da za a samu kuɓuta daga masu suka ce a'a, kuna son hanyar ba ta Allah. Dinga kashe ku, dinga jefa muku bom. In bom ya ji in ya an tarwatsa kasuwa bai san ana fattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa ne. Yanzu an kama general da matan shi. Me suke nema?
'Yan mutanensu.
To wannan duk mai hankali sai ya gane kenan akwai wani abu da yake gudana ko? To abin da yake gudana har a kawo irin wannan, a bari mana. Kun fahimta? A bar abin da zai sa har a kawo wani a ce shi ma wannan a sake, kamar a ce Isra'il da me? Hamas ba su yi exchange prisoners ba? Sun yi ko? To yanzu da za a ce gwamnati ta ce a ɗauko wayannan mutane a sake, za ka ji 'yan kudu da wayanda ba su son mu zauna lafiya, za su kun ga kuma an sake 'yan me? 'Yan ta'adda. Wato ka fi son a kashe muna general, a kashe muna general da matar shi Saliha, da ka fi son a kashe ta da wayansu shi mutane a sake. Dan ba 'yan ba ne. Sannan wannan da ke maganan nan, wallahi na rantse, wallahi da shi ne aka kama kowa ma, kowa. Duniyar ba ɗaya ba da ita don shi me? Don ya fito. Sun saɗa mu faɗa, faɗa ake yi, kuma sun kawo ƙabilanci ya shiga ciki. Ƙabilancin da irin mutum ɗan Fodiyo wani ya buɗe baki ya zage shi a ƙasan nan. Irin Sardauna, Sardauna da aka kashe shi nan fa ya yi shahada, Umar bin Khattab da aka kama wuka ya gane mutuwa zai yi, aka ƙara cewa ya kace Abu Lu'lu'a da ya ce alhamdulillah, ya gode Allah da wanda ya kashe shi bai taɓa wa Allah mai sujada ba. Wato kafiri ya kashe kama babban ni'ima ce. Kafiri ya kashe wa Sardauna, kafiri ya kashe wa Murtala Tafawa Balewa. Duk wayannan aljanna ne. Ai 'yan aljanna ne Allah ya fa. Irin mutanen nan wani sakarin mutum a tusa mishi kabilanci zuciya, wai ya ce yana zagi mutanen nan. Wani ya ce wai ko da an kashe, ko da wani ya kashe Sardauna, shi kan shi kashe Sardauna, wai shi zai zaɓa. Shi zai zaɓa. Trump, akwai wani Mahdi mai sunan shi ko Hassan.
Lokacin da ake yaƙi Gaza, Biden ya yi ƙoƙari, domin Yahudawa suna da ƙarfi a Amerika, ya yi ƙoƙari ya kange Netanyahu, domin Netanyahu ya ce carpet bombing yake so ya yi, ya ce a'a, ba zai ba. Sai ya ce mishi, ai kun yi a Nagasaki da Hiroshima. Ya ce a wannan kafin United Nation, yanzu haram. Shi ne yake faɗa. Yana ƙoƙari, sai Trump ya zo ya ci shi zai sa bar yaƙin. Shi kenan sai kwashe hankalin musulmin Amerika gaba ɗaya cewa ga Trump ya zo. Sai madin nan ɗan jarida ne mai basira, mai fasaha, Allah ya ba shi nesa, ya ce muku ku wannan kura ne fa. Yadda za ku gane, ku duba bayan shi da ya ce ya jinin musulmi, ya kulle ma musulmi, yana da ƙiyayya da musulunci, bai son musulunci ko kaɗan. Yanzu siyasa ce kawai ke don ku samu ne ƙuri'a ku. Wallahi da Trump ya zo, sai da musulmin America suka gwammace da Biden ɗin ne. Irin abin da ya yi, ya gaya wa Netanyahu, akwai makaman da ma ka zo kana nema a hannunmu, ni sunansu ban sani ba, kai ka sani, na ce a baka. In mutum ya furta wani abu na kyamanku, furtawa mai Allah ce qaddatil baghda'u wa ma tukhfi suduruhum akbar. In ya furta, Allah na bari kuma yana matsa bakin su furtawa. Amma duk da haka sai ku ce canza ku. Wannan wani irin al'umma ce wannan?
Abin da ka ɓoye a zuciyarsu na fasara mana ita.
Wato bagda, kiyayya ta bayyana bakin su, abin da zuciyarsu take ɓoyewa akbar ya fi abin da suka faɗa. Da siyasa. Saboda haka yanzu 'yan siyasa a hafu dararain ake yi, ma masu hankali da hangen nesa ne za su duba a hafu dararaini, mafi sauƙin cututtuka ake zaɓa. Kamar Amerika sun zaɓi wannan macen da ya fi musu alheri, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a ko. Sannan musulmin Amerika sun san matsalar su ita ce gwamnatin Amerika ko, kuma ita take taimakawa Yahudawa. Ashe tun da Annabi ya gaya muku, ya baku formula, sai ku zaɓi me? Sai ku zaɓi khafu da rai. To ba fi suna can sun kakkama shirmen banza. Kuma inda ita ba za ta yadda a yi wannan yaƙi ba, inda ita ce ba za ta kai yaƙi Iran ba. To abin da muke fama da shi kenan alamin Islami. Kun gane? Shi ne muke su gane muna ta wahala. Ta wahala. Mutum ya fito maka da baya. In ka ce to ma matsayinta, kuma ku lura wani abu. Ba Qur'ani ya ce mu yi kayan kere-kere ba? Bar ya sauka muna suratul Hadid. A suratul Kahf ma ya nuna muna yadda ake sarrafa ƙarfe, zubural hadid. Ufriq alaihi qitra, ku saka mishi abu ne dan ya zama mai ƙarfi, yayi steel. Wani Ajaokutan da ake so a yi, Qur'ani ya gaya mu yadda ake yin ƙarfe yadda bai tsatsa. Ba wai kawai anzalna hadid ba, fihi ba'sun shadid manafi'u linnas. Ya ga muku yadda ake yi ƙarfe. Kuma ya ce ku je ku tattali. Kuma ƙarfen ne ya ce liya'lama Allahu man yansurahu ko wa rusulahu. In dai kana son ka taimaki Allah da manzon shi, dole sai ka ilimin ƙarfe ko domin wani ilimin. To wace rikici muke yi game da sallah, wace rikici muke game duk wannan rikicin da muke yi duka, la yusmin wa la yughni min ju, kuma bai ƙarfafa mu. Shi yasa gashi yanzu mutanen da ma in harafu an sunna gaba ɗaya, sunnar gaba ɗaya sun ɗauke sun naɗe ta, sun ajiye, ba sa yi. Amma suna yin wani abu, suna yin abin da Qur'ani na hadid. Sai ga musulmi mun ji kunya a duniya, an wulaƙanta, an kashe matanmu da 'ya'yanmu, mun wulakantu. Wayannan da suka ci ba ma ruwanmu da sunan ƙaƙatan, ba ma ruwanmu da ya gaba ɗaya, amma sun yi wani abu da Kur'anin nan ya ce a yi. Ashe kenan aya ɗaya ta Kur'ani in ka riƙe ta, khairun laka min jami'is sunan.
Ku ga magana ta fa, ban ce ka ba sunna ba. Bari ba ku misali, bari ba ku misali. Ƙato ne ya ji ya yi noma yana jin yunwa, ya yi noma yana jin yunwa. Ƙato sai ya zo wurin mai sayan abinci, ta ce, "Kash, miya ta ƙare, amma ga malmalan tuwo, gayan tuwo." Zai ci ko ba zai ci ba? In ya ci zai samu wadata ko ba samu ba? Zai samu ba, amma ya samu naƙas ko ba miya, ba zaƙi, ba abun nan, ko an dai haɗiye haka nan, an sha ruwa, amma ƙarfi zai dawo ko? To haka kamar misali nake baku fa, kamar Qur'ani ne a shari'a, shine tuwon shari'a. To da mai ƙarfin nan ya zo, sai mace ta ce, "Kai, komai ya ƙare, saura miya," za ta amfani da shi? To haka suna ita kaɗai ba ta amfanarwa, sai ta haɗu da Kur'ani. Kun fahimta? To mu Allah ya ba mu tuwo da miya, da miyan nan har da man shanu da komai. Shi ne wannan miya da miya da miya da shi komai Allah ya ba mu. Shi ne masu sunna. Wanda suke ba ruwansu da sunna kaman gaya suke ci. Gaya suke ci. To shi yasa mu gane cewa mu dawo Qur'ani, sannan mu dawo sunna, mu tsaya kuma akan mazhab. Abin da ƙoƙarin gaya muku, fita daga mazhab bai tsina muku komai, zai fitar da kai mataha, zaka je ka fada cikin abubuwa wayanda yake na bata,